Menene bambancin where da we're da we are? Wayannan kalmomi guda uku, sound nasu wani lokaci yakan zo kamar guda ɗaya, amma a rubutu ya bambanta da juna. Ni ne dan uwa Aliyu Rilwanu wanda ke ƙoƙarin ƙara mana Turanci a yau da kullum. Babban burina shine 'yan uwana Hausawa ya kasance duk lokacin da aka yi magana da Turanci suna iya fahimta kuma su iya ba da ansa. Ba damuwa na ba ne sai mutum ya yi Turanci kamar wani Bature. Damuwa na shine 'yan uwana ya kasance suna iya jin Turanci wanda zai taimake su a cikin harkokin rayuwarsu na yau da kullum. Idan aka ce where, yana magana ne akan location. Location ma'ana inda abin yake ko inda mutum yake. Misali, sai a ce "Where are you?" Ma'ana ina kake? Kaga ana tambayan inda kake kenan. Wannan ake cewa location, ana buƙatar a san location naka ne. Na biyu, were. Were shi past tense ne na are. Kaman inda aka ce "we are", to idan abin ya riga da ya wuce sai ka ce "We were at the park." We were at the park. Mun kasance a park din. Ma'ana wannan maganan abin ya riga da ya faru har ya wuce. Shine za ka yi amfani da "We were at the park." Mun kasance a wannan park din. Sai na uku, we are. Ga a rubuta shi da we da kuma are, an jona shi a guri, an jona kalmomi guda biyu sai aka hada su a guri ɗaya saboda ya ba da kalma guda ɗaya, sai zamto we are. Wannan an hada we ne da are, kalman shine. Misali, idan zaka ce "We are getting late", sai ka ce "We are getting late", sai ka hada da we din da are din a guri ɗaya, sai zamto kalma ɗaya, we are getting late. Mun kasance za mu yi latti ko kuma mun fara yin latti. Wannan shine zauren Mu Koyi Turanci, kuma ni ne dan uwa Aliyu Rilwanu. Ka liking wannan video idan wannan video ya kara maka wani ilimi, kuma ba za ka regretting following na wannan channel din ba, saboda da kowane rana turancinka yana ƙara gaba ne. Zauren Mu Koyi Turanci, sai mun sake haɗuwa a wani video. Bye bye.